Tambaya ta gaba a nan ya ce, ya halatta mutum ya nemi auren wacce bata gama idda ba ko da tana tura mai da saƙonni?
To gaskiya musulunci ya sa ƙa'ida da dokoki wanda Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan dokokin Allah ne, kar ku ƙetare su. A ƙa'ida idan mace tana idda na mutuwa ne ko na saki, mutum ba zai nemi aurenta ba sai ta riga ta fita wannan idda. Sai dai a malamai sukan ce misali mace mai iddan mutuwa wanda mijinta ya mutu, sai dai akan ce ya yi jirwaye mai kamar wanka. Aka ce wannan babu laifi ya wato ainihin yi mata sigina nuna cewa in ta gama idda shi ma yana ciki. Misali kila tana da ɗan yaro ƙarami, ya ce kai sannu ashe dai mai gidanki ya rasu, to Allah ya ji kanshi, to kai kuma ga ₦500 kaɗan. To wannan kuɗin ai ba yaron ya ba mawa ba, ita ya ba mawa. Alamu ya nuna kenan ta iya wa in ta gama iddan ya zo ya leko. To wannan kyautatawan shi zai kawo wani alaƙa ta wannan, shine ake kira jirwaye mai kamar wanka. Amma kai tsaye ce yana son ta da aure a lokacin da take idda, wannan bai halatta ba a cikin addinin musulunci. Kuma hikimar da aka ce mace sai ta kammala idda, wato shine ƙoƙarin tantance mahaifanta, tsarkake mahaifanta da duk wani abin da ake tunani ciki ne, kar a haɗa nasal, a haɗa wato a zamanto cewa an rasa gane cikin waye a ciki, namijin ne ko na wancan wanda ya mutu ne ko na shi wanda yake rayen ne. To sai ya zamanto in ta yi wannan iddan da tsawon wannan lokacin zai ba da dama in akwai ciki zai bayyana, in babu ma wannan yana daga cikin abin da zai bayyana, sai a samu daman yin abu ba tare da shakka da rikici wanda zai gurɓata tsatso ba. Wannan yana daga ciki da aka mutane su kiyaye a daina shishigi a cikin al'amuran Allah. Idan Allah ya ce baya son abu, mu daina nuna cewa sai mun je mun yi shi. Wannan yana daga ciki, wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Mai tambaya ta gaba a nan ya ce, ina aiki a ƙasar Isra'ila kusan shekaru 7 zuwa 8 da suka wuce. Amma har yanzu ban koma ƙasata ba, saboda duk lokacin da na sa ranar komawa ƙasata sai na fara mafarke-mafarke akan idan na koma ƙasata zan talauce. To malam, yaya wannan abin yake?
Shi mafarki kai tsaye, mafarki shi yana da hukunci. Annabi ya kasa mafarki gida biyu. Ya ce ar-ru'ya as-salihah min Allah wa ru'ya as-su min ash-shaytan. Kyakkyawan mafarki in ka gan shi daga Allah yake, mummunan mafarki kuma shaiɗan ke ƙulla shi. Sannan sai ya ɗauki abin ta hanyar ya duba ya ga maslahar komawarsa. Yana aiki a Isra'ila, aiki ya kai shi can misali, watakila ko ƙasar shi ta tura shi yin wani program ko wani dai abu dai na dalili ya sa ya tafi can. Kuma yana da 'yan uwa na akwai buƙatan ya dawo ya zo ya ziyarce su, wanda hakan zaman shi a can ɗin yana da alaƙa da yanke zumunci. Dole yana da 'yan uwa a nan. To shaiɗan ya ga dama zai iya sa mishi wannan mafarkin cewa kar ya dawo domin ya yanke alaƙa da 'yan uwansa, wanda Allah yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya ja kunne ya kuma ja ya yi gargaɗi akan mutane su kula da kyau kasu yanke zumuntan da ke tsakanin. Allah kuma ya faɗa cikin suratul nisa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. To kar ya dai bi mu wannan mafarkin, domin arziki da talauci na Allah ne. Ai ba mafarki ba ne ke talauta mutum, ba kuma ita ke azurtawa ba. Haka ka duba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka umarni ka bi, ba wai kuma za ka bi mafarke mafarke ba, domin zai iya zama adaghathu ahlam, yaye yayen mafarki. Kana nan za ka yi kwanta ka yi bacci ka ganka a can Saudiya, kuma kana nan Najeriya. To duka wannan zai zama adghathu ahlam. Kar mafarki ya hana ka, dan mafarki akwai na gaskiya akwai na ƙarya. Annabi ya ce kuma in kai na ƙarya, kai mafarkin da bai baka ji daɗin shi ba, sai ka yi isti'aza, ka nemi Allah tsari daga wannan sharrin mafarkin, kar ka ba mu kowa labari. Sannan kai kyakkyawan mafarki, ka roki Allah ya tabbatar da alherin da ke cikin ta. Wannan shi ne abin da ya kamace shi. Kar ya biya mafarkinsa ya koma a ƙasarsa ya ziyarci 'yan uwansa da abokan arziki su gana, watakila ma akwai mahaifiyar shi ko mahaifinsa.
Akwai uwansa, akwai yansa, akwai kannansa, akwai buƙatan ya riƙa ziyartar su. Wallahu ta'ala alam.
To, tambaya ta gaba a nan ya ce, ya halatta musulmi ya je Isra'ila ya yi aiki su biya shi, a misali ko da aikin gini ne?
Gaskiya abin da ya shafi mutum ya tashi daga ƙasa ya je ƙasan kafirci, ya tafi ƙasan kafirci, akwai maganganu na malamai. In ba dai akwai abubuwa, Allah bai hana ka fita ka je ka nema abinci ba. Allah ya ce ku fita ku nema abinci a cikin doron ƙasa, Allah ya halatta muku shiga, har ma yake cewa inna ardi wasi'atun, a ƙasata tana da yalwa. Amma zuwa ƙasan arna, abin da ake jiya mutum tsoro shine in ka je ƙasan da ya mafi yawancin su kafirai ne, to wani tabo na matsala aƙidojinsu zai iya shafan ka, ka iya samun rauni na addini, saboda ka'ida ne na mutum ya shiga wajen da ba musulunci ake ba, dole zai samu rauni na addini. A bisa wajen da ya zamanto cewa musulunci ake yi, a lokacin kuma zai samu ƙarfi na yin addini. Wajen da kafirci ne zai samu rauni, musamman ƙasar Isra'ila da ke yaƙi da musulunci. To wannan sai ya duba yiwuwar in ba dai cikin matsatsi yake ta hanyar da ana cikin damuwa ba, ta yadda dole sai ya je can ya yi aiki sannan zai iya rayuwa. Ya kamata ya duba cewa ya kamata ya canza ma kansa salo, ya duba inda ya kamata ya aiki, ya rayu cikin izza da addininsa, ya kula da imaninsa, kar ya je garin neman duniya kuma ya rasa lahira. To da haka wannan yana daga ciki. Amma asali neman halal, Allah ya ce ka nemi halal ko ta ko ina, muddan ya aikin da yake yi a can din bai zamanto aiki ne na taimaka ma rusa musulunci da sauransu ba komai. Amma dai abin da nake ba da shawara, ka zauna ƙasar ka ta musulmai, musamman da aka samu ma nan Najeriya za ka ga mutanen da za su yi tattaki su tafi har can ƙasashen kudanci, wanda can ma akwai wanda in kana sallah ma tsayawa za ana kallon ka saboda ba saba gani yadda ake sallah ba. Kaga zaman ka a can a matsayin ka na musulmi, ka tsaya kai ta rayuwa a can akwai haɗari. To da haka zaman ka cikin al'ummar musulmai akwai yana daga cikin rufin asiri da Allah yake ma bawa. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Wallahu ta'ala alam.
Amin, amin, amin. To malam, tambayar mu ta ƙarshen Allah yarda a yau ita ce, idan mutane uku suna hira sai ɗaya daga ciki ya ce yana so ya yi shawara da ɗayan abokin shi daga cikin waɗannan wanda suke hiran tare. Sai su biyu suka tashi suka bar ɗaya a zaune. Shin hakan ya halatta a addinin Musulunci?
To da yawa mutane suna aikata irin wannan amma ba su san hukuncin shi cikin shari'a ba. Akwai abubuwan da dama yanzu ko magana nake misali da ke, muna ɗan tattaunawa sai na sauri sai ga kaman wannan zuwa sai na sauri na waiga. To wannan waiga wanda na yi, wannan magana ta zama sirri, bai halatta ki gaya ma kowa ba. Ya zama amana saboda alama ce ta nuna baya so kowa ya ji.
Haka ne.
Kaga da yawa wasu ba sa lura. Sannan matsala ta biyu da ake samun kuskure ta biyu, yare. Kana zaune muna Hausa da kai, kai dan wani ɗan uwanka ya zo sai ku kama yare ku banni, ku kama yare ku banni. To dole zan ji wani abu. To wai ko shin yaren nan ko zagi na ake yi ne?
Haka ne.
Ko kuwa?
Haka ne.
Ko zagi na ake yi ne baka sani ba. To wannan yana daga cikin kusakurai da ake yi. Ɗaya yana jin abin da ake ji a ci gaba. In baƙo ne kai, to da Allah wani bari mu ɗan ba baƙon nan masauki. Daga nan kwa ta yaren ku a can. Amma ba yana zaune ba ku fushe da yare, shi bai jin zo bare tafi. Wannan ma yana daga cikin kuskure. Sannan kuskure shine na uku akan wannan da kika tambaya akai. Kana zaune lafiya da wani kawai sai wani ya zo ja wani gefe. Kuskure ne. Hadisai sun tabbata daga Annabi cewa wannan kuskure ne. Saboda duk yadda kuka tafi ɗin nan, to wannan sai yayi tunanin wani abu, baya daga cikin ladabi. Ta iya ka ce to ma da Allah tun na kuna tare da Allah ya haƙuri zuwa anjima ina son ganin ka, shikenan. Amma ka zo ka ce da Allah malam zo, sai kuka bar shi kaɗai, sai kuka je kuna tattaunawa. Malamai da dama sun nuna kuskuren haka. Suka ce hakan bai dace ba cikin musulunci. Ka ja wani gefe ka bar ɗayan gefe da sunan za ku tattauna, daga nan shaiɗan zai ta mai sake-sake har rashin yadda ya shiga tsakaninku, musamman ma mutanen da akwai takun saka tsakaninsu.
Sosai ma kuwa.
To wannan za a ga tabbas zargi zai shiga cewa kowa ne yana munafunta na ne, ya za a sun keɓe guda.
Haka ne.
To bare abubuwa na yau da kullum, to sai a kiyaye duk wani abin da zai kawo musulmai tashin tashina, ya kawo rikici da rashin saɓani cikin musulmai, mutum ya kiyaye shi don kiyaye mutuncin musulmai da kuma zumunci da ke tsakanin musulunci. A Kiyaye shi kar taɓara ya shigo ciki. Don haka wannan yana daga ciki da aka bai halatta ba a kiyaye, wanda za ka samu kusan kowa na yin haka, malamai na yi, ɗalibai na yi, kowa gama garin mutane duk ana yi, bai dace ba. Wallahu ta'ala alam.
To masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu in Allah ya yarda a yau ɗin nan. Sai ku tare mu a sati mai zuwa domin samun wani sabon shiri namu na filin amsa tambayoyi. Sai ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na YouTube, wato Asadul Islam TV, domin samun amsan tambayoyinku daga Malam Rashid bin Alƙasim. Domin amsa tambayoyinku, kuna so ku yi tambaya, sai ku turo da saƙonninku ta wannan namba 08066862571. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.